Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ihun Ceton Rai, wallafar Aisha Maman Madina. Ba tare ɓata lokaci ba, Saude ta shirya suka fita. Da har Aliya za ta ja motar ta, amma Saude ta ce a'a, ta bar ta kawai, za su je a keke napep saboda tsaro. Haka suka tare ɗan sahun ya kai su wata unguwa da ke nesa da gari. Bayan sun sauka napep ɗin ne kuma suka kama hanya da 'yar tafiya mai ɗan nisa a ƙafa. Sannan suka ƙarasa ƙofar wani gidan laka. Kai tsaye cikin gidan Saude ta kunna kanta ciki. Ita dai Aliya na binta baki a sake, saboda ita a iya saninta mahaifiyarta ko mahaifinta ba su da wasu 'yan uwa a wannan unguwa. Ga unguwar nesa da gari kamar za ka bar garin. Gidajen unguwar ma ɗaiɗaiku ne, sai itace da tafasa da sauran hakukuwa da ɗan tsibirin da ke wurin kamar dai daji. Bayan sun shiga gidan ne Saude ta fara rafka sallama ya kai sau 5, sannan wani irin sauti mara daɗi har yana amsa amo da wani mugun gurnani ya amsa sallamar gami da cewa ku ƙaraso. Bakin Saude a sake ta sake riƙe Aliya gamgam kamar za a ƙwace mata ita. Sannan suka kuma saka ƙafarsa a cikin ɗakin, wanda bugun zuciyar Aliya ƙaruwa yake yi sosai. Tsoro tab ya gama bayyana kansa a shimfiɗaɗɗiyar fuskarta tun a lokacin da wannan amsar ta amsa wa Saude sallama, tsoro ya fara kama ta. Amma a haka ta ɗan saki ranta, tunda dai ta san mahaifiyarta ba za ta taɓa cutar da ita ba. Sannan ta san dukkan abin da take yi saboda farin cikinta ne. Da shigarsu cikin ɗakin, Saude ta samu guri ta zauna a gefe, ba wani sake ko walwala a tattare da su, sannan ɗakin ya ɗan washe kamar an kunna fitila. Wani kasaitaccen mutum ne su Aliyu suka gani zaune a gefe da babbar riga da baƙar shadda wuluk tana ɗaukar idanu, cike da abubuwan ban al'ajabi da ban mamaki a tattare da shi a kusa da shi da ma ɗakin baki ɗaya. Fuskarsa faffaɗa ce cike da saje da gemunsa da yake da mugun tsawo na ban tsoro har kan cikinsa. Sannan ga idanunsa manya-manya jajawar kamar an turo su waje. Ita dai Aliya kallo ɗaya ta yi masa, jikinta ya ɗauki rawa. Ta kauda idanuwanta a kansa ta koma kallon abubuwan da suka fara ɗaure mata kai a cikin wannan ɗakin, sai ka ce na matsafa. A ranta take ayyana lallai wannan ba ƙaramin takadarin malami ba ne ko boka. Tunani da kalle-kallen da Aliya ke yi ne ya yanke sakamakon jin maganar Saude da majiyar sautin ta tai tana cewa, ranka ya daɗe, Allah ya ja kwana. Allah ya ƙara maka ƙarfin iko da tabbatuwa akan abin da mun fi ka farin ciki da yinsa da kake yi. Duk tsanani da nauyin buƙata a wurinka sunanta babu. Malam Halliru mai farar ɗaya, yau ni ce da kaina, ba rakiya na yi ba, buƙata ce wannan ta ƙashin kaina. Domin ‘yata ce ake son saka min ita a damuwa. Saude ta ƙarasa zancen tana wani sunkuyar da kanta ƙasa. Sai ka ce wanda ke gaban wani hamshakin sarki, tsaban ladabi da biyayyar take yi. Dan shiru ne ya shiga tsakaninsu, sannan boka Halliru mai farar ɗaya mai aiki a cikin rigar malanta ya ɗago fuskarsa mai ban tsoro ga wanda bai saba ganin ta ba ya ce, ba ki da damuwa, buƙatar ku kuma tunda kuka zo nan ai ta biya, sai dai kuma wata. Na san dukkan abin da ke tafe da ku, sannan ɗaya buƙatar taku ta a hana auruwar wannan auren akwai magani a yanzu wanda shi kansa ya kasu kashi biyu, sai ku zaɓa. Shi kuma ɗayan na neman haihuwa da kuke so ‘yarku ta samu, za ta haihu amma akwai sharaɗi. Idan za ku iya biyan sharaɗin to za ta haihu a yanzu. Idan kuma ba za ku iya biya ba to ‘yarki za ta haihu amma ba a wannan ƙarnin ba. Ya ƙara zancen da ba ƙaramin kaɗa Aliya ya yi ba da ita kanta Saudan. Sosai hankalinta ya ɗan bar jikinta na wucin gadi da wasu daƙiƙu, musamman jin ya ce za ta haihu amma ba a wannan ƙarni ba. Wata irin ajiyar zuciyar Saude ta yi sannan ta ce, ai ranka ya daɗe, babu matsala, kawai a sanar da mu duka sharuɗan. Ai yanda ka ce haka za a yi, mu mafita kawai muke nema ko ta halin ƙaƙa, don haka kawai ka sanar da mu. Sai da Malam Halliru mai farar ɗaya mai aikin mugayen bokaye a cikin rigar malanta ya gama haɗa wasu ƙoƙunaye da ke gabansa kamar na tsafi, sannan ya ce, buƙatar ku ta farko ta hana mijin ‘yarki aure da zai yi, kuna da zaɓi guda biyu shine kamar haka. Na farko, sai dai a dakatar da numfashin ɗaya daga cikin mutane biyun da zan ambata a yanzu. Saboda muddin ba ɗaya daga cikinsu ne aka shafe tarihinsa a yanzu ba, to tabbas sai an ɗaura wannan auren duk yadda za a yi kuwa. Daga ƙarshe ma idan kuka tsawwala, ke ko ‘yarki ce za ku mutu, sannan kuma daga baya sai a yi auren.
Karab Saude ta karɓe zancen da cewa, "A'a, subhanahu wa ta'ala ya hana hakan faruwa, ai sai dai su waɗancan ɗin su mutu, ba dai ni ko ‘'yata ba ranka ya daɗe." Ta ƙarashe zancen sannan ya ƙara da cewa, "Tabbas idan har kuka ga an fasa ɗaura wannan aure, to surukar ‘yarki ce ta mutu ko kuma ita yarinyar da ake son haɗa ta da shi, saboda idan uwar mijin ‘yarki ta rasu, to mijin ‘yar taki zai iya kaucewa bijirewa auren bayan ranta. Haka kuma idan yarinyar da ake so ya aura ta mutu, nan ma an huta maganar aurenta da shi. Idan kuma ba ɗaya daga cikin biyun nan ba ne, to babu makawa sai an ɗaura wannan aure. Idan kuma kuka tsawwala, ɗaya daga cikin ku ne zai mutu kamar yadda na faɗa miki." "A'a, ba za a yi haka ba gaskiya. Ina zuwa malam." Matsawa Saude ta yi ta raɗa wa Aliya a kunne cewa ai gwanda a kashe yarinyar, saboda yanzu idan aka kashe uwar mijin taki, anya ma ba za a yi wani tunani a kai ba kuwa. Amma ita wadda ake son a haɗa Usman ɗin da shi ita ya kamata a kashe sai a huta. Jikin Aliya na rawa ta ce, "A'a mama, wallahi tsoron kisa nake yi, da dai ba za a yi kisan ba ne." Ta faɗa idan tana shirin kawo ƙwalla da tuni tsoron wannan al'amari ya gama kama ta. Cike da jin haushin maganar ta Saude ta ce, "Ki lallacen shashashar banza. Ai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba. Idan kin fi buƙatar kishiyar sai ki tashi mu tafi, kuma daga yau har abada ba ni baki a duk wata damuwa taki. Don haka ki canza uwa. Ni akan buƙatar rayuwata komai zan iya aikatawa na zauna lafiya. Don haka ki tashi mu tafi." Cike da ruɗi Aliya da kalaman mahaifiyarta ya gama kaɗa ta, duk da tana jin tsoro zuciyarta akwai ɗan sauran imani ta ce, "A'a mama, a kashe yarinyar kawai kamar yadda kika ce ɗan zaifi." Wani murmushin rashin imani Saude ta saki sannan ta mai da kallon ta gurin Malam Halliru ta ce, "Ranka ya daɗe, yarinyar da zai aura ɗin muka yanke hukuncin a kashe 'yar iska. Auren da za a maƙala ma ya janyo mata mutuwar kowace ce." Ɗan rubuce-rubucensa ya yi a taron ƙasar da ke gabansa sannan ya ce, "To babu damuwa, dama a yadda na ga auren nan da mako 3 ne, to daga yau za ta fara jinya, nan da mako 1 za ta mutu. Mutuwar da ba za a taɓa iya zargin kowa ba a cikinta. Zan tura mata Inna Wuro ita da aljani Zarƙoso su dinga shan jini da ɓargon jikinta tana jinya, ran da za ta cika da sati 1 da jinyar za su ƙarasa shanye jininta ta mutu. Kun ga kuwa zai yi wahala a zargi wani. Domin gwanda a kashe ta da jinya da a yi mata ta farar ɗaya." Sosai Saude ta ji daɗin abin kuma ta yarda. Sannan ya kalle su ya ci gaba da cewa, "Ita kuma zancen haihuwar ɗiyarki za ta iya haihuwa daga yanzu ma zuwa wata 9, amma fa idan za ku iya bin sharaɗin da zan faɗa muku a yanzu. Idan kuma ba za ku iya bin sharaɗin ba ma duk za ta haihu, amma fa ba a yanzu ba sai nan da shekaru 16 a yadda na gani, saboda rabansa a nesa yake ba wai a kusa ba. Sai ku zaɓa shi ma." Ya ƙarasa faɗa yana jiran ta bakin su. Bakin Saude har yana rawa ta ce, "Menene sharaɗin malam? Ai kawai a sanar da mu muji, ta ina za mu zauna da lalurar rashin haihuwa har zuwa tsawon waɗannan shekarun malam?" Ta faɗa tana wani cewa shi kuwa malam cewa yayi, "Za ku nemo jinin haihuwa na macen da ta haihu idan har bata wuce kwanaki 3 ta haihuwar ba. Ranar da ta haihun da kwana 1 ko 2 ko 3 muke buƙatar wannan jini. Idan kuka samo wannan jini sai a ɗan tsiyayo shi a cikin wannan baƙin ƙoƙon da zan baku ku kawo. Sannan za ku nemo farar kaza budurwa ɗaya, jar kaza ita ma budurwa guda ɗaya, sannan da baƙar kazar ita ma budurwa guda ɗaya, sannan zan baku wata laya. Ku tafi da ita can gidan 'yar taki, a binne layar a wani ɓangare na cikin ɗakinta. Sannan a ranar da aka binne layar a tabbatar cewa mijinta ya kasance da ita a wannan rana. To ina mai tabbatar muku da an yi wannan ɗin, to a wannan ranar ‘yarki ba za ta wayi gari ba sai ta ɗauki cikin ɗanta, don haka kun ji sharaɗina." Wani ajiyar zuciya Saude ta saki ita da Aliya, tana tunanin cakwakiyar da za ta afka garin nemo wani jinin haihuwar da za su yi. Duk wannan ɗin ba matsala ba ne kamar dai neman wannan jinin. Cike da fargaba Saude ta dubi Aliya sannan ta mayar da dubanta wurin bokan malamin ta ce, "Ranka ya daɗe, wallahi magana ta domin Allah ba mu da wata mai ciki a yanzu a nan kusa ko nesa da za mu iya samo jinin haihuwarta na kawo, amma don Allah a dai duba a taimaka, ko na ce a sake taimaka mana malam." Shiru Malam Halliru mai farar ɗaya yayi yana kallon wasu ruwa da ke cikin kwanon, ruwa ne cike fal, yana ganin ga abubuwan surkullensa masu wuyar fahimta a cikinsu wanda suke da ban tsoro. Sannan ya bushe da wata 'yar gajeruwar dariya ya ce, "A ka'idar wannan aikin mutum shine yake samo komai ya kawo da kansa, amma zai iya taimaka muku duk da haka. A yanzu babu, duk yaran da nake aikawa na biya su su kawo duk abubuwan buƙatar rayuwa.
Idan zan yi wani aiki mai wahala irin wannan ko fiye da wannan ɗin ma, kuma bana tunanin dawowarsu nan da wata 3 ma. Amma yanzu shawarata a nan ita ce, ku tafi gida ku gwada nemo abubuwan ku gani a cikin wata 3. Idan an samu sai ku kawo ku gabatar, ni kuma na ba da sauran aikin da kuma layar da za ku binne. Idan kuma ba ku yi nasara ba, nan da watanni 3 sai ku dawo. Idan yaran nawa sun dawo sai ku ba su wani abu, za su nemo komai cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ƙarasa faɗa idonsa a kansu Saude da Aliya. Cikin jin daɗi kuwa Saude ta ce, "Kai, amma na ji daɗi, na kuma yi farin ciki sosai. Ai wallahi duk wani taimako da muke buƙata malam ka bamu. Mun gode malami mai ƙarfin iko. Naka ba irin nasu bane, baya mai goya marayu, kai ne gatanmu, kuma kai ne mai kawar da buƙatunmu a rayuwa. To yanzu haka za a yi kuwa. Shi wannan aikin na farko na kashe waccan yarinyar me za mu bayar? Sannan shi ma wannan ɗin bayan watanni 3 kamar da nawa ya kamata mu taho na biyan su yaran da za su yi aikin da kuma kai kanka?" Sauran ta ƙarasa faɗa bakin ta wasai don murna, sannan ya ce, "A wannan aikin na farko 40,000 za ku biya, amma a wancan ɗayan idan har ba ku samo kayan ba to za ku dawo da naira 200,000 ne, idan kuma kun samu sai ku zo da 50,000 kawai." Bakin Saude har yana rawa ta ce, "To shi kenan malam, Allah ya ja da nisan kwana, mun gode sosai da sosai." Saudan ta faɗa tana mai da kallon ta wurin Aliya, ta ce ta bata kuɗin. Cikin hanzari kuwa Aliya ta buɗe jakarta ta ɗauko 50,000 ɗin, sannan ta ce wa Saude, "Mama, a bashi 50 ɗin duka. Mun gode sosai malam, Allah ya sassaka." Aliya ta ƙara zancen tana mai miƙa wa Saude kuɗin. Don yadda malam ya tsara komai ya matuƙar yi mata daɗi. Don ita kanta ba za ta juri zama har wannan mazajen shekarun babu haihuwa ba. Ai wanda ko bayan watanni 3 ne ita kam su dawo ta haihu, tunda ta san abin da yake buƙata zai matuƙar yi musu wahalar neman sa. Sai dai su ba da 200,000 kawai, ai ba a bakin komai yake aurenta ba. Sannan wannan kisan masu suka sani, ita dai suna daga gefe. A haka dai Saude ta miƙa wa malam naira 50,000 ɗin, ya karɓa yana godiya. Sannan suka yi sallama suka fita akan sai ya ji daga gare su. Idan sun samu za su dawo ko yaushe, idan kuma ya ji shiru to ba su samu ɗin ba, sai bayan watanni 3 sai su dawo su biya a yi musu aikin kawai. Haka suka fito suka baro wurin nan suka nufi gida. Tun kafin su ƙarasa gida Saude ta gargaɗi Aliya akan ta yi gum da bakinta. Kar ta sake ta yi wannan zancen da kowa, duk kuwa kusancinta da shi. Ko da an yi mata zancen ta ce ba ta da zaɓi da kuma ja da umarnin mahaifiyar mijinta. Ta zuba idanu kawai su ga yadda za a ƙarƙare. Haka kuwa Aliya ta yi, ta ji zancen mamar ta har suka ƙarasa gida. Bayan sun dawo ta huta ne ta ja motar ta ta nufi gidanta akan sai sun yi waya. Sosai Saude da Aliya ransu yayi fes, musamman ita Saudan da dama take ikirarin cewa ko za ta tafi tsirara a titi, wallahi duk hanyar da za ta bi za ta bi, domin yadda bata zauna da kishiya a gidan mijinta ba to wallahi 'ya'yanta ma haka. Ita Aliya da fara hankalinta ya tashi da jin zancen kisar da za a yi. Farawa da iyawa sai kisa, amma jin yadda uwarta ta nuna mata ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba, yasa wani ƙwarin gwiwa ya shige ta tare da rashin imani gami da jarumta ta koyaya za a yi sai dai a yi. Bayan Aliya ta isa gidanta ne, wanda har a lokacin time ɗin dawowar Usman ɗin bai yi ba, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da sallah, ta shafe jikinta da turaruka daɗaɗa masu ƙamshin gaske, sannan ta shiga kicin domin sama musu abin da za su ci kafin dawowar mijin nata. A gidan Alhaji Aliyu kuwa, "Alhaji, ina ta magana tun safe har zuwa yanzu baka ce da ni komai ba a game da wannan al'amarin tambayar auren da ake so za a yi na Humaira da Usman." Hajiya Jummai mahaifiyar Humaira ta ƙara zancen tana kallon Alhaji Aliyu da ke riƙe da jaridar Leadership a hannunsa, yana sanye da jallabiya ash color irin ta attajiran masu kuɗi. Sai shining take yi tana ɗaukar idanu. Sai a sannan ne Alhaji Aliyu ya ɗan rufe jaridar ya ajiye a gefe, cike da ƙasaitaccen ƙamshin da ke tashi a jikinsa mai sanyi da kuma daɗin shaƙa. Sannan ya ce, "Kin ga maman Humaira, kin fi kowa sanin Humaira ce ‘yar mu ƙwaya ɗaya tak da Allah ya bamu. Ina son Humaira matuƙar so, sannan ina jin ta a raina. Na kuma ji abin da duk kika faɗa, amma abin da nake son ki sani a nan shine wallahi ba zan iya taɓa aura wa Humaira mijin da bata ƙaunarsa ba, ko wane ne shi. Tabbas Usman da kike magana, daga shi har mahaifinsa Alhaji, Allah ya ji kansa, mutanen kirki ne. Usman ba shi da wani aibin da zan hana shi auren Humaira, amma fa idan tana so, saboda haka sai na ji daga gare ta tukunna." Alhaji Aliyu ya ƙara zancen. Hajiya Jummai karb ta karɓe tana faɗin, "Yoto Alhaji, idan har dai wannan ne ai ta kwana gidan sauƙi. Tun kafin na sanar da kai wannan zancen sai da na tuntuɓi Humaira na ji ra'ayinta a kai, wallahi da ko zuwar maka da zancen ba zan yi ba da bata amince ba. Sannan alhamdulillah Alhaji, tunda har ka san Usman shi ma yana da kirki, sannan shi da mahaifinsa suna da mutunci da za a iya ba su aure.
A haɗa zuri'a da su ko a ina ne, ba wai don mahaifiyarsa na aminiyata ba. Kuma Alhaji, da kake zancen Humaira ce kawai 'yar mu mace. Ai alhamdulillahi mu muna da 'ya'ya maza uku, sannan Humaira ɗin, shi fa Usman ɗin iyashe shi kaɗai ne a gurin mamansa. Don haka dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri ka duba wannan al'amarin, sannan ka kira ita Humairan da kanka sai ka ji ta bakinta. Hajiya Jummai ta ƙara zancen tana kallon Alhajin don ta ji ta bakinsa. Domin har ga Allah ba ta son a dakatar da faruwar wannan aure, saboda yadda ita kanta Usman ɗin ya kwanta mata da halayyarsa ta gari. Dan numfashi Alhaji Aliyu ya ja ya sauke, sannan ya ce, "To shikenan, babu damuwa, zan yi magana da Humairan da kaina tukunna. Yanzu ki kawo min shayi na, daga bisani sai ki turo min ita Humairan ta same ni yanzu." Alhaji Aliyu ya faɗi zancen yana sake ɗaukar jaridarsa yana dubawa. Ita kuma Hajiya Jummai da to ta amsa ba tare da ɓata lokaci ba ta miƙe tsaye ta nufi kicin ta haɗo masa shayinsa kamar yadda ya saba sha a kullum ta ajiye masa. Sanin mijin nata da tsare gida shi yasa bata yi masa gardama ba a zancen ta kawo masa. Ta tashi ta nufi ɗakin Humaira ta same ta. Da sallama ɗauke a bakin Hajiya Jummai ta tura ƙofar ɗakin nan Humaira ta shiga. Amsawa Humaira ta yi tana tashi daga kishingiɗan da take. "Momi." "Na'am Humaira, ana kwance ne ana hutawa?" Hajiya Jummai ta faɗa suna sakin numfashi ita da Humaira. Sannan ta ƙarasa bakin gadon Humairan ta zauna ta ce, "To a gaishe ki, Allah ya yi albarka. Sannan abin da ya shigo da ni ɗakin nan a yanzu shine zancen aurenki ne da Usman. Yanzu na sake tarar mahaifinki da zancen a karo na biyu, sannan ya saurare ni da cewa sai idan har kina son sa. Na faɗa masa cewa kin amsa saboda daga Usman har iyayensa ba su da wani aibu ko tabo a rayuwar da zai sa a ƙi su, kowa zai so haɗa zuri'a da shi. Na jima ina son haka ɗin, sai dai ban furta ba, kasancewar ni ke da ‘ya mace, ni ya kamata a zo a nema a gurina. Gashi kuma Allah ya kawo lokacin, saboda haka ya ce na kira ki yana falo don ya ji daga bakinki, tunda dama duk samarin da suke neman ki kin ƙi kula su, balle har a yi zancen yin aure, saboda maskilanci irin naki ke kowa ba kya so. Don haka yanzu ki je sai ki faɗa masa kin amince ɗin, ba dole aka yi miki ba. Don haka yanzu ni zan fita na koma ɗakina, shi kuma sai ki same shi a nasa falon yanzu." Hajiya Jummai ta faɗa, sannan Humairan ta ce, "To shikenan Momi, insha Allahu Rabbi zan faɗa masa komai. Kuma tun da harshe ma Daddy yana son abin, kawai dole ne baya so ya yi min. Insha Allahu Rabbi duk zan yi muku yanda kuke so ɗin. Babu soyayyar kowa a zuciyata a matsayin saurayi, sannan kuma babu ƙiyayyar Yaya Usman a zuciyata, kuma babu son sa. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na fara son sa daga yau kuma a yanzu domin samun abin da kuke fata. Domin ni ban damu da kaina ba idan har ana zancen iyayena, ai ku ne a gaban dukkan wasu buƙatuna. Insha Allahu Momi, babu wata matsala a tattare da ni game da hakan. Amma Momi, Allah ya sa shi Yaya Usman ɗin yana son abin, ba wai dole aka yi masa ba, gudun kar na sha wahala da shi ko mu samu rashin fahimtar juna da shi." Humaira ta faɗa tana kallon mominta, sannan Momi ta ce, "A'a Humaira na, ai kuwa Usman ba shi da wani aibu a tattare da shi face zallar so da tsantsar ƙaunarki da yake nunawa. Tabbas mu muka haɗa auren ku ke da Usman, amma a lokacin da mahaifiyar Usman ɗin ta tunkare shi da wannan zance ya shiga farin ciki sosai yadda ba kya tunani, kamar wanda aka biya ma wata buƙata ta rayuwarsa da ya jima yana neman samunta. Yadda ta ce min yana ta rawar ƙafa, ke na gama ba kya yi, don haka kar ki yi tunanin komai game da Usman face alkhairi, saboda ko dan mahaifiyarsa na san za ki ji daɗin zaman ku ke da shi fiye da waccan matar. Sannan kuma ta faɗa min gidanki daban zai ajiye ki ba tare da waccan mara haihuwar za ku zauna ba." Haka dai Momi ta ci gaba da farfaɗin maganganu tana murmushi, wanda ita ma Humairan murmushi take yi don ta ji daɗin zancen nan sosai har a cikin ranta. Sannan Humairan ta ce, "To shikenan Momi, Allah ya sa mu je kuma mu ga alkhairi, bari in je kiran da Daddyn yake min." Ta sauka daga kan gadon ta ɗauki mayafinta ta yafe jikinta da shi sannan ta fita. Bayan murmushi da jin daɗi babu abin da Hajiya Jummai ɗin take yi, sannan ta tashi ita ma fuskar ta ɗauke da fara'a ta nufi ɗakinta. Da isar Humaira wurin abbanta da sallama ɗauke a bakinta, ya amsa sannan ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa suka fara maganar da ke gabansu. Daddy ya roƙi Humaira da cewa idan ta san babu son Usman ɗin a zuciyarsa don Allah ta faɗa masa gaskiya, don wallahi ba zai yi mata dole ba. Daga baya idan da akwai wanda kike so sai ki fitar da shi, kin ga shi kenan ba za a sake zancen haɗa ki da wani ba. Ga yadda alamun Humaira suka nuna ta amince da zancen Usman ɗin domin ya yi iyayensa, amma ta fi ba da ƙarfi akan babu komai akan zancen Usman ɗin. Duk da bata fito ta faɗa masa ƙarara ba, haka dai suka ƙarashe zancen ya sanya mata albarka sosai, sannan ta tashi tana sakin murmushi da kunyar da ta gama kama ta, ta nufi ɗakin Hajiya Jummai mahaifiyarta, ta sanar da ita dukkan yadda suka yi, ta yi farin ciki sosai, ta rungume Humaira. Bayan sun gama nishaɗin ne, Momi ta fita ta sake samun Daddy har yana shirin shiga daga ciki.
Suka sake karkare zancen cikin farin ciki kuma suka kai matsaya akan ta sanar da su gobe ko jibi sai iyayen Usman ɗin su zo su same shi a gida idan ya dawo daga aiki a kai ƙarshen komai, tunda dai yara sun riga da sun amince. Bayan sun gama maganar ne Dadi ya shige cikin ɗakinsa, ita kuwa Hajiya Jummai cike da zumuɗi ta koma ɗakinta, ta ɗauki wayar ta ta danna wa Hajiya Halima kira, wato ƙawarta kuma aminiyarta sannan mahaifiyar Usman. Bayan ta ɗauka suka gaisa ne ta sanar da Hajiya Halima yadda suka yi da Alhaji akan zancen 'ya'yan nasu, kuma dai duk an kai ƙarshen zance. Ya ce a turo gobe ko jibi idan ya dawo daga aiki sai a yi maganar sadaki da sauran abubuwa. Sosai abin ya yi wa Hajiya Halima daɗi, don har ga Allah tana son auren Usman da Humaira. Ita ma cikin farin ciki ta ce gobe-gobe kuwa za ta kira ƙaninta Kallamu da Alhaji Hassan da Alhaji Musa, 'yan uwan mahaifin Usman ɗin, duk ta faɗa musu sai su shirya zuwansu da komai. Za ta kira ta faɗa mata matsayin da ake. Haka dai suka kai matsaya a zancen, sannan ta kira Kallamu da 'yan uwan mahaifin Usman ɗin su su biyu da suka rage uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin Usman ɗin. Ta faɗa musu akan dan Allah tana so a zo a yi shawara, za su je a kai ƙarshen komai cikin lokaci. Bayan sun gama maganar ne ta kira Usman ɗin shi ma ta faɗa masa, sannan tana so shi ma ya same ta kafin su zo, abin duk da ake buƙata ya ajiye kafin a tafi. Da to Usman ɗin ya amsa, amma damuwa kan fal a cikin ransa, domin ji yake yi sam ya ci amanar Aliya tunda babu abin da ta yi masa, kuma shi a tunaninsa bai ga Aliya ta yi jimawar da har za a ce a yi mata kishiya ba ta haihu ba. A haka dai tunda ba shi da wani zaɓi ya tafi a yadda mahaifiyar tasa ke so ta kuma tsara komai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.